بسم الله الرحمن الرحيم. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi da muka haɗu da ku a wannan bigire mai albarka, masallacin sunna a nan birnin Misau, cibiyar masarautar Misau, ina wa kowa da ya samu halartar wannan wuri mai albarka gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 11 ga watan Almuharram, sabuwar shekarar musulunci ta 1445 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da 28 ko? Da tara? Lalle an ja ba mu ga alat ba ne. 29 ga watan bakwai shekara ta 2023 miladiya. Muna cike da farin ciki da godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu damar haɗuwa saboda munasabar aure da ɗan uwanmu kuma ɗalibinmu Alaramma Injiniya Rufa'i Gwani, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ni'imta shi da yin aure a makare. Gara a ce ka makara akan a ce baka zo ba. Alaramma Ahmad Rufa'i, muna maka addu'a irin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa magabatanka cikin sahabbai idan suna angwancewa. To haka muna faɗa maka daga zukatanmu da harshenmu, barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakuma fi khair. Babu abin da zaka gaya wa ɗan uwanka wajen taya murna da yafi wannan addu'a. Ma'anarsa Allah ya maka albarka, kuma Allah ya ɗora albarka a kanka, kuma Allah ya haɗa kanku da zukatanku akan alkhairi. Babu wata addu'a da ta haɗe kuma ta game wajen nema maka alkhairi da albarka kamar wannan addu'a. Idan mutum ya samu albarka, to ya samu komi, domin duk abin da ya shiga ciki ko ya ɗora hannu a kai ko ya jiɓance shi, Zai zama mai amfani ne gare shi a duniya kuma mai amfani ne a gare shi a lahira insha Allah. Sannan kuma aka yi maka addu'a akan alkhairi. Alkhairi kuwa shine mafificin abin da kowa yake nema a nan duniya kuma yake nema bayan mutuwa. Saboda haka muna masu yi maka fatan alkhairi da kuma roƙon albarka daga wurin Allah da kai da amaryarka. Da yawa daga cikin irin waɗannan tsofin alaramomin kuma tsofin 'yan bokon, yanzu in ka bibiye sai ka samu shi tsoho ne amma ita kuma yarinya ce ƙarama. Haka dama suke yi, sai bayan ya je ya kashe shekarun, daga baya sai zai murƙushe shekarun kuma akan wata ƙaramar yarinya. Amma idan mutum ya jinkirta aure kuma ya zama jinkirinsa akan wani aikin alkhairi ne irin naka, to muna fatan ya zama alkhairi ne wannan jinkirin. A cikin magabata akwai waɗanda ba su samu damar yin aure da wuri ba. A cikin magabata akwai wanda kwata-kwata ba su ma yi auren ba. Ko a cikin annabawa da sunnarsu muke bi wajen aure. Walaƙad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Amma daga cikin su akwai istithna'in annabawa biyu da su ba su yi aure ba. Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam da Annabi Yahya ibn Zakariya alaihi salam. Duka waɗannan sun bar duniya ne suna matasa. Shi Annabi Isa an ɗauke shi zuwa wurin Allah, shi kuma Annabi Yahya ya yi shahada. Amma in ban da su dukkan annabawa sun yi aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da yin aure kuma ya ce a yi da wuri. To amma duk wanda ya jinkirta aure saboda wani abu na alkhairi da yake yi, to wannan lama lama alai. Akwai waɗansu daga cikin magabata waɗanda kullum muke amfana da iliminsu ko abin da suka yi wa addini, amma ba su samu damar yin aure ba kwata-kwata a rayuwarsu. Waɗansu kuma ba su samu damar yi da wuri ba, kamar Abdurrahman ibn Sakhar Abu Huraira Addausi, kamar Uthman ibn Maz'un wanda shi ya ma roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi dama ya je a dandake shi don kar ya aure, saboda kawai suna so su yi jihadi. Shi wancan yana so yi jihadi na ƙarfi, shi kuma wannan yana so yi jihadi na ƙwaƙwalwa, saboda iliminsa ya amfana kuma ya amfanar. To haka kuma waɗansu daga cikin manya-manyan malamai, ko a da ko a yanzu ko a zamuna na tsakiya, waɗanda ba su taɓa yin aure ba, waɗansu kuma suka jinkirta, waɗansu kuma an yi musu auren suka bar matan, ba su zauna sun shagaltu da matan ba saboda suna gani auren zai shagaltar da su. Don haka irinka irinka kuna da uzuri. Amma waɗanda suka ƙi yin aure da wuri ba don saboda wani dalili ba, ba wata hidima suke wa addini ba, ba wata sadaukarwa suka yi domin rayuwa waɗansu su amfana ba, to waɗannan suna ɓata lokacinsu ne. Kuma gwargwadon yawan lokacin da suka ɓata, gwargwadon yawan yadda za su yi asara da dana sanin lokacin. Duk wanda ya makara bai yi aure ba, kuma ba don saboda wani abu na alkhairin da ya fi auren ba ko yana daidai da auren ba, sai ranar da ya auren ne zai gane yana cizon yatsa yana ina ma ina ma da tuntunin aka fara da ni. Saboda haka matasa gare ku, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi aure. Kuma lokacin da ya tara matasa ya ce da su, ya ma'asharar shabab, matasa ne ƙanana wanda galibinsu ba su ma cika shekara 20 ba. Ya ce da su, ya ma'asharar shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj.
Hadisin Abdullahi ibn Mas'ud. Kuma da yawa daga cikin waɗannan sahabbai ɗin sun amsa kiran manzan Allah sallallahu alaihi sallama, kuma suka yi aure, suka kuma gaggauta. Kuma da yawa daga cikinsu ba su samu aiki ba lokacin da suka yi aure. Don haka ba uzuri ba ne mutum ya ce saboda bai samu aiki ba ne yasa bai yi aure ba. Akwai mutane da yawa da arzikinsu ya makale, Allah ya alakanta arzikinsu da aure ne, yana cewa yi aure in buɗe maka, kai kuma kana ta jinkirtawa kanka samun aiki da sana'a saboda baka yi aure ba. Wannan ya tabbata saboda shine tafsirin faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, Abdullahi ibn Abi Quhafa, khalifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na farko, yake cewa: ati'u Allah fima amarakum bihi min az-zawaj yunjiz lakum ma wa'adakum bihi min al-ghina. Ku cika umarnin da Allah ya muku akan ku yi aure, shi kuma Allah zai cika alkawarin da ya muku na buɗe muku hanyoyin arziki. Akwai mutane da yawa da zaka ga suna jiran wani abu, abun ya ƙi ya buɗe, suna yin aure ko an sa date sai kaga Allah ya buɗe. Allah ya alakanta arzikin mutane da yawa da yin aure. Wannan labari ba tatsuniya ba ne, fassara ce ta Alkur'ani mai girma. Kuma in ka gaskata Allah, ka gaskata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa za ka ga rufin asiri idan ka yi aure. Wannan baya nufi ka takura kanka ka yi aure a cikin tsanani idan baka da shi kwata-kwata. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai sa ka a cikin wanda ya ce su yi aure ba, don ya ce man istata'a minkumul ba'a, kai kuma baka da ba'a. Sannan idan baka da halin auren ne kwata-kwata, ba wai kana da dama-dama ba, to ayarka ba ita ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i ba, ayarka ita ce wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli. Don haka bisa wannan shimfiɗa muna ƙara yi maka addu'a, Allah ya sa wannan makara taka ta zo maka da alheri. Akwai waɗanda suka zo daga baya amma kuma sun zama al'akhirun al'awwalun, sun zo daga baya amma sai suka zo da ƙarfinsu kuma suka shigo da alkhairi. Allah ya sa ka shiga cikin duniyar aure da kafar dama, kuma Allah Ubangiji ya sa aure ya zama maka alkhairi duniya da lahira. Ɗaya daga cikin abin da ya sa na amsa gayyatar ka shine ina son ganin ɗaliban ilimi masu basira, masu hoɓɓasa akan addini, kuma masu son haɗa gwagwarmayar addini da rayuwa tare. Kuma na fi fifita ƙaunar da nake yi ga ɗaliban ilimin addini waɗanda kuma ba su bar duniyarsu ba ta bar su a baya. Ina son matasa irinka su yi koyi da kai, shi yasa duk lokacin da wata hidima ta irinka ta tashi nakan ajiye abin da nake yi domin in nuna muku ina tare da ku, kuma nima ina fatar Allah ya sa ya zama mun amfana da irin wannan tafarki na neman ilimin addini tare da kuma neman ilimin rayuwa. Ina fatar in ga dukkan matasa daga cikin Ahlus sunna, cikin ɗalibanmu da 'ya'yanmu, su zama ba su yi wasa ko sakaci da ilimin addini ba, kuma a lokaci guda ba su yi sakaci da ilimin zamani ba. Yana matuƙar ƙayatar da ni in ga mutum karatunsa na addini bai sa ya yi asarar ƙwaƙwalwar da Allah ya bashi ba. Domin duk wanda yake da karatun addini zai fahimci cewa ƙwaƙwalwarsa tana da yalwa da faɗin da za ta iya kwashe duk ilimin duniya cikin sauƙi. Domin ilimin addini albarka ne, yana haskaka ƙwaƙwalwa ta iya kowane irin ilimi. Kuma idan har aka samu wani wanda baya da ilimin addini ko haddar Alkur'ani ko hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya iya wani abu a karatun boko, to min babu aula ɗan islamiya kuma ya iya wannan. Duk wani ɗan islamiya Musamman kuma wanda ya yi karatun Alƙur'ani ya jarraba wannan, kuma zai gaskata ni cewa karatun zamani idan ya zo bayan karatun addini, kana ɗaukansa abu ne mai sauƙi. Duk wani ɗan boko kuma kana ganinsa ɗan rakiya ne a wurinka. Amma duk wanda ya yi karatun addini kuma bai yi amfani da ƙwaƙwalwarsa bayan ta buɗu ta haskaka ya nemi ilimin zamani ba, to ya yi asarar daman da Allah ya bashi ne. To amma wannan asarar tana ƙasa da asarar mutumin da shi kuma ya karatun boko ko na zamani zalla amma ya manta da karatun addini. Wannan ya fi kowa asara. Wannan kwakwalwar ba ta yi amfanin komi ba idan ta haddace ABCD, ta iya haɗa su su ba da kalma, amma ba zai iya haɗa alif lallan haƙuri ya bashi Allahu ba. Kuma ko an rubuta ƙul huwallahu ahad, shi ba zai iya karantawa ba. An saukar da Alƙur'ani, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya shekara 23 yana karantarwa, shi kuma yanzu shekarunsa sama da 23, amma bai iya karanta abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi iya shekarunsa na annabta yana karantawa ba. Ya zama ɗan rakiyan banza, ya zo duniya a banza, ya koma a banza, duk wanda bai iya karatun addini, musamman karatu na wajibi ba. Duk karatunka na boko da iliminka a boko da wayewarka, idan baka da wayewa ta addini, kai ba ƙauye ne. Don haka nake ƙarfafa maka gwiwa da Allah ya sa kake da tarbiyya ta son karatun addini kuma ka je kai karatun zamani. Ku tashi ya ku matasa, ku yi amfani da basirar da Allah ya baku da lokacin da kuke da shi da kuma dukkan abin da Allah ya baku na baiwa da fasaha a wannan zamani, ku haɗa karatun addini da karatun zamani, kuma ku yi fice. Kar ku yarda a sanadiyar ku a yi ele wa ɗan karatun addini ko ɗan islamiyya, ballantana kuma mahaddacin Alƙur'ani, a ce ya faɗi a karatun boko. Ku sani da cewa karatun addini yana zama haske ne da zai haskaka maka kowane irin karatu. Shi yasa kamar yadda nake faɗa, shi wannan Malam Rufa'i Gwani ya zama wanda yake jagorantar wani tim na yanzu da na ɗora musu amanar yin aiki akan samar da wata cibiya ta karantarwa ta hanyar fasahar zamani, ta yadda bayan yanzu damar da Allah ya bamu muna yin karatu, amma galibi ta hanyar social media yake watsuwa. To muna fata da irin waɗannan ɗalibai namu masu fasaha, har Allah zai sa mutanen da suke nesa a duniya, ba sai mun je da kanmu ba, ba sai sun zo gare mu ba, za su iya yin karatun addini online, wanda muke fata bisa ga wannan proposal da muka fara, da yardar Allah har sai mun kai ga yin online university. To akwai team ɗin da muka kafa wanda shi wannan Rufa'i Gwani yana cikin waɗanda suka fara ba da shawara akan wannan, wanda kuma nan ba da daɗewa ba, idan Allah ya ba mu damar, za ku ji ta fara aiki. Dukkan waɗanda na ja su a kusa cikin ɗaliban ilimi waɗanda nake son aiki da su, irin masu focus ne irin wannan, wanda suke so fasahar da Allah ya ba su su yi amfani da ita wajen da'awa da kuma ci gaban addini. Tare da shi akwai shugaban alaramomina da suke jamun baki, Malam Aliyu Abdulrahman, wanda kowa ya san shi, shine farkon wanda kuma wanda na fi daɗewa wajen karatun tafsirin Alkur'ani da shi. Ya yi karatu a nan Najeriya, ya yi karatu a Malaysia, kuma expert ne a information technology. Ɗaya daga cikinsu shine wanda yake jagorantar media team ɗin da suke ɗaukan karatu da recording da kuma watsa shi a duniya, da kuma yin alaƙa tsakanin kafofi waɗanda suke watsa karatunmu, shine Amir Isa Muhammad Abdullahi, wanda shi kuma mechanical engineer ne, gashi nan a gabana. Sannan ɗaya daga cikinsu wanda yake jagorantar gudanarwa a cibiyar inda muke karantarwa a Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, hafizin Alkur'ani Suleiman Muhammad, wanda shi kuma biological scientist ne, gashi nan a gabana. Ɗaya daga cikinsu, cikin waɗanda tun farko-farko ya shugabanci ɗaliban da suka yi hadda Alkur'ani a wurina, likita ne, wato Dr. Adam Ibrahim, da sauran irin waɗannan duka. Ina neman su kasance waɗanda suka yi karatun addini kuma suka haɗa da karatu na zamani. Lukman Abubakar, wanda yanzu haka ya ƙware da har Allah ya sa shi ma yana gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma da ƙwarewa akan ilimin fiƙihu, shi kuma quantity surveyor ne wanda yanzu yana PhD ne ma. So dukansu dai za ka samu suna karatun boko, sannan kuma sun yi nisa akan karatun addini. To ina fata wannan duka ya zama matashiya ce da za ta ƙarfafa muku gwiwa, musamman sauran matasa, ku yi koyi da irin wannan ƙoƙari irin na shi Rufa'i Gwani, saboda ina ganin abun mamaki ƙwarai da gaske, musamman wanda duk yake karantarwa a jami'a ko a wata makaranta da take wato higher institution, zai ga bambanci mai nisa a irin karatun da yake da wahala a wurin waɗansu idan ka samu mahaddacin Alƙur'ani. Wannan alaraman da yake bayana kuma alƙali, wato alƙali Malam Aliyu, gashi nan a baya, yana ɗaya daga cikin matasa da suka fita a Jami'ar Bayero da flying colors a law, ya je ya zama ƙwararren lauya kuma ya zama alƙali, ya dawo Jami'ar Bayero ya gama masters, kuma yanzu haka ya sake dawowa, ya sake enrolling, an bashi admission zai yi PhD duka a law. Amma inda zai zo ya zauna a nan, babu wani abun da nake faɗa wanda zai faɗi ƙasa da haka akan abin da ya shafi addini, kuma kowa ya san shi alarama ne na Alƙur'ani. Amma inda je zauna a cikin aji kuma lokacin da ake magana akan abin da ya shafi ilimi da dokokin ƙasa, sai ka ɗauka wannan a cikin harkar almajiranci bai da rabo a ciki. To wannan shine abin da duka muke buƙata a wannan zamanin. Zamani ne da yake buƙatar ka yi gogayya da zamanin gwargwadon abin da zamanin ya zo da shi, ka amfanar da addini da shi. Ka lura, kowane annabi da Allah ya aiko, ya aiko shi ne da mu'jizar da ta dace da zamaninsa. Annabi mu sallallahu alaihi wasallama annabi ne na zamanin intellectuality, annabi ne na zamanin da ƙwaƙwalwa take aiki. Shi yasa Allah ya ba da Alqur'ani gagara koyo. Yalla madaukin sarki yasa Alqur'ani ya zama iliminsa ne kai tsaye. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmi. Haka duk wanda ya ɗauki ilimin Alqur'ani ya ɗauki wani ɓangare ne na ilimin Ubangiji. Shi yasa kwakwalwar za ta buɗu, komi ya masa sauƙi. Shi yasa Annabi mu sallallahu alaihi wasallama wahayin farko a gare shi shine ikra, kayi karatu, kuma ya ce bismi rabbika, da sunan Ubangijinka. Allah madaukakin sarki ya faɗi fi'ili amma bai faɗi maf'uli ba, saboda maf'ulinsa ya haɗa kowane abu ne. Ka karanta komi amma ka karanta da sunan Allah. Matukar wannan abin zai yi amfani, ko da sharri ne ka karanta. Kamar yadda Huzaifa ibn al-Yamani, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce mutane suna koyon alheri a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ni kuma in na zo sai in koyi sharri a wurinsa. Ni tambayar sharri nake a wurinsa saboda kar in fada a cikin sharri. Kar ka yi mamakin Huzaifa ibn al-Yamani da ke koyon sharrin, ka yi mamakin wanda ke karantar da shi sharrin.
Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda bai san menene sharri ba, ba zai iya karantarwa ba. Ashe da Allah ya ce da shi iqra, sai ya koyi alheri kuma ya koyi sharri, saboda ya raba mu da sharrin kuma ya dora mu akan alkhairi. Shi yasa ma min khairin illa dallana alai wa ma min sharrin illa hadharana minhu. Fa salawatullahi wa salamuhu alaihi bi afdala ma salla wa sallama ala nabiyyin min al-anbiya. Allah ya ƙara salati da salama ga Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka wannan nasiha tamu nasiha ce da na fara gabatar da ita a matsayin matashiya gare ku matasa, ku tashi ku yi karatun addini kuma ku tashi ku yi karatun zamani, kuma a cikin kowanne kake a san kana ciki. Kar ka zama ɗan baya-baya a makarantar boko, kar ka zama ɗan baya-baya a makarantar islamiyya. Ina matuƙar jin takaici wallahi a cikin ɗaliban da nake karantarwa in ga hafizin Alƙur'ani ya faɗi a jarabawa, saboda ina gani kamar asarar lokaci yayi. In har akwai wani ko mutum ɗaya ne da ya ci fefa, ya kamata a ce mahaddacin Alƙur'ani shine na farko, shi kaɗai ne idan mutum ɗaya ne zai yi fasin. Duk wanda ka gan shi ya bar karatu ya masa wahala alhali yana da Alƙur'ani a kansa, to kuskure ɗayan biyu aka yi. Ko dai ya shiga fannin da bai dace da shi ba, don kowane mutum akwai inda Allah ya zaɓa masa wanda ya dace da shi, ko kuma ya je inda ya dace da shi amma bai yi abin da ya dace ba. Waɗannan su ne kaɗai abin da za su iya kawo mutum cikas. Amma idan tun daga lokacin da kake zaɓar kariya akan me za ka karanta, ka zaɓi karatun da ya dace da kai. Kowane mutum Allah ya rarraba mana aiki, ba yanda za a ce dukkanmu za mu karanta science, ba yanda za a yi dukkanmu a ce za mu karanta arts, ba yanda za a yi dukkanmu a ce za mu zama jami'an tsaro, ba yadda za a yi dukkanmu a ce za mu zama 'yan leƙen asiri. Kowa da baiwar da Allah ya masa. Ba yadda za a yi dukkanmu a ce za mu yi aikin ƙarfi. To kowa ya je inda ya dace da shi. Ko annabawan Allah, kowa Allah ya sa ya dace da wata sana'a wadda shi ya riƙe, ɗayan kuma ba irin ta yayi ba. Saboda haka ku sani da cewa ku yi amfani da damar ku wajen zaɓen mai dace ka karanta, wanda ka ji ƙwaƙwalwarka kana sha'awa, kuma in ka je ka yi kamar kana yi. Bai kamata a ce wanda ake tsammani a wurinsa kuma a rasa a wurinsa ba. Allah Ubangiji ya albarkace mu gaba ɗaya. Nasiha da zan yi a taƙaice bayan wannan matashiya ita ce soyayya ita ce abin da ta sa wannan ango ya yi aure. Sannan soyayya ita ta sa dukkanmu ma muke aure, kuma soyayya ita ta sa dukkanmu ma muka samu. Saboda tushen manufa akan haɗuwar miji da mace kafin su samar da yaro shine soyayya. Allah rama karkace na hana ka karatu, karanta duk ayan da ka sani akan soyayya a cikin Alƙur'ani. Bismillah, suna jin ka. Maza. Sai. Rike kawai ka karanta.
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
Imra'atu.
وقالت امرأة العزيز وقالت امرأة العزيز
Wa qala niswatun fil Madinati.
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين.
Mun samu wannan.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة
Ha.
والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
Mun ji wannan.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
To tunda an samu uku, Allah ya albarka. Ka san yanzu lokaci yayi da alaramomi ba sai ka kawo masa ayan ba, shi ya kamata ya kawo da kansa. In ko ba zai iya kawo ba, bai kai ma ya zo ya zauna ba kenan. Allah ya maka albarka. Waɗannan ayoyi duka suna magana ne akan soyayya tsakanin mutum da mace. Mun riga mun saba jin wannan, kuma inda ba don shi ba ma da ba a ɗaura aure ba, kuma da ba a same mu ba. Amma mu sani ya ‘yan uwana, akwai soyayyar da tafi wannan. Muna gina aure galibi akan mujarradin wannan soyayyar, muna mantawa da soyayyar da take sama da ita. Wannan shi yasa soyayyar ba ta ƙarko. Idan kana jin soyayya a baki, ko kana ganin ta a rubuce, ko kana jin yadda ake kururuta ta, za ka ɗauka zamaninmu ya fi kowane zamani soyayya. Amma kash, zamaninmu ya fi kowane zamani mutuwar aure. Zamaninmu ya fi kowane zamani ha'inci a cikin aure, miji ya ha'inci matar, matar ta ha'inci mijin. Zamaninmu ya fi kowane zamani yawan rikita-rikitar aure da yawan zuwa kotu da yawan tada sulhu. Sannan zamaninmu ya fi kowane zamani violence a cikin aure. Ana yin aure litaskunu ilaiha, amma a yanzu ana yin aure kuma matar da aka ce litaskunu ilaihan sai ta ɗauki wuƙa ta daɓa maka ka mutu. Kun taɓa jin irin wannan labari a baya? A tarihin baya kun taɓa jin irin wannan? An ce ka yi aure kuma ya ce litaskunu ilaiha, amma sai ta zama ita ce sanadiyar mutuwarka. Me yasa? Babban matsalar mu shine ba ma yin soyayya saboda Allah. Duk wanda ya gina soyayyarsa ba saboda Allah ba, to akwai tsoron wannan soyayya ba za ta ɗore ba. Ko ta ɗore ba za ta haifar da ɗa mai ido ba, kuma ba za ta yi albarka ba. Addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi wa duk wanda ya aure shine ya haɗa shi da Ubangiji, barakallahu laka. Duk wanda ya aure, idan aka zo ɗaurin auren sunan Allah ake faɗa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innakum akhadhtumuhunna bi kalimatillah wastahlaltum furujahunna bi amanatillah. Kalmar Allah aka faɗa lokacin ɗaurin aure, aka ce na aurar maka da ita saboda Allah, na aurar maka da ita bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma daga an yi auren sai a ajiye Allah, a ajiye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ba a yaudararsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a yaudararsa. Idan kai haka ka yaudari kanka. Sannan kafin a fara ba saboda Allah aka fara ba. Duk mutumin da zaka so, in kana so ka samu albarka, A cikin aure ka so shi saboda Allah. Duk wadda za ka so a matsayin mace, ka so ta saboda Allah. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin Abu Huraira, shi duk abin da mutane suke yin aure saboda shi, ka manta da shi, kai ka yi aure saboda Allah. Fadfar bi zati dini taribat yadaka. Yace ana yin aure saboda kyau, ana yin aure saboda dukiya, ana yin aure saboda halin da mace take ciki, shine li hasabiha, ya yanayinta yake. Yace ana kuma yin aure saboda addini. Don haka ni ina horonka ka yi aure saboda addini. Taribat ya daka, ya ce ka ji na gaya maka. Ma'anan taribat ya daka shine jaddada da ƙarfafa magana. In ya ce ka yi kaza, taribat ya daka, ka yi abu kaza, ka ji na gaya maka. Yana daga cikin kalmomi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓa a wurin Larabawa a Larabci, wanda su Larabawan sun san ma'anarsa. Asalin su fil asl ma'ana ce da take nufin kamar zagi, amma a wurin fasaha ba zagi ba ne. Kamar ya ce sakilatka ummuka. Annabi sallallahu alaihi yana amfani da wannan kalmar, kaji kamar zagi ne amma ba zagi ba ne. Kamar ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la aballaka ko la ummalaka, yana amfani da wannan kalmar amma ba zagi ba ne. To da shi da taribat ya daka, asalin taribat ya daka ma'anansa lasiqat ya daka at-turab, hannunka ya taba ƙasa, ka yi talauci, a turmushe hannunka a ƙasa ka zama talaka, shine ake faɗa. Amma ma'anarta shine ko ka yi abin da na ce ko addu'ar talauci ya same ka. Don haka ma'anarsa shine ina ƙara jaddada maka ka yi abin da na ce. Don haka wato alaika bi zati din, fadfar bi zati din, ka auri mai addini, taribat ya daka, ka ji na gaya maka, ka riƙe abin da na gaya maka. Duk sauran abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba sai ya faɗi wannan ba, za ka iya gane ka yarda. Amma tun da ya faɗi haka yana nuna maka muhimmancin bambancin wadda ka aure ta saboda Allah da wadda ka aure ta saboda duniya limaliha. Bambancin wadda ka aure ta saboda Allah da wadda ka aure ta saboda kai kyau ka gani li jamaliha. Bambancin wadda ka aure ta saboda Allah da wadda ka aure ta li hasabiha, saboda yanayinta, ta yi suna, yar boko ce, ma'aikaciya ce, babbar yarinya ce. Wannan shine hasab, ya yanayinta yake, ta haɗu ko ba ta haɗu ba. Irin wannan abubuwan da ake duddubawa ɗin duka akan qualities. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duka aje kowane quality, ka lura da addini sama da kowanne. Ya ce in baka yi haka ba kuwa, to duk abin da ya same ka kai ka jawo. Don haka mutane sai su tara mutane a faɗi sunan Allah a wurin aure, su tara mutane a yi walima a tafaɗan sunan Allah, amma in aka zo cikin asalin zaman auren sai su manta da Allah. Sannan in ta zo sonsa sai zama ba saboda Allah take sonsa ba, shi ma yana son ta ba saboda Allah ba. To Allah ko ya gaya mana Alƙur'ani cewa in kana son albarka abu ya tafi daidai, to ka so mutum saboda Allah, kuma ka fifita son Allah akan yadda kake son kowa a duniyan nan. Duk yadda kake ƙaunar wani a duniya ko shi waye, ka ƙaunace Allah sama da shi, kuma ka ƙaunace shi saboda Allah, ta yanda gwargwadon yadda ya so Allah, gwargwadon yadda sonsa zai hauhawa, gwargwadon yadda ya ƙi Allah, gwargwadon yadda za ka ƙi shi, gwargwadon yadda ya saba wa Allah, gwargwadon yadda za ka saba masa. Amma idan ka gina soyayyar mutum, gangaramin soyayyar skeleton ɗin shine shi kansa, shaksiyarsa ko haɗuwarsa ko wani abu da yake da shi na duniya ko kyanta ko matsayinsa, to ka yi asara tun daga nan baka gina shi akan saboda Allah ba. Haka idan za mu yi so, mu so saboda Allah. Alarama ayoyin Alƙur'ani da suke magana akan soyayya da son Allah da son addinin Allah da son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda ka sani.
إن الدين عند الله الإسلام.
Hanya za ka samu soyayya nan?
Yawwa.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Na'am.
إذ
A'a, sai ka kawo ta ayi. Ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dini.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبونهم ويحبونه أذلة على المؤمنين.
Bai ba.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبونهم ويحب
Sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu.
فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Na'am. Qul in kana aba'ukum.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
To ya isa. Allah Maɗaukakin sarki a cikin waɗannan ayoyi duka yana magana ne akan ƙaunar Allah. Duk wanda bai ƙaunaci Allah ba, to bai da imani. Ɗaya daga cikin siffofin masu imani shine su ashaddu hubban lillah, sun fi ƙaunar Allah sama da komi, sama da kowa. Kuma idan akwai wani abu a duniya na daga ɗan adam ko abin da ɗan adam ke mallaka da kake so sama da Allah, to Allah Maɗaukakin sarki ya nuna ka jira shi ka gani, don ba za ka ƙare lafiya ba. Allah ya ce idan iyaye da ‘ya'ya da mata da dangi da dukiya da harkokin kasuwanci da kuma dukkan abin da ɗan adam zai iya mallaka wanda yake so ya shiga na daga gidaje ko abun hawa, in dai wannan ne kuka fi so, to ku saurara ku jira, Allah zai kawo al'amarinsa. Al'amarinsa kuwa shine yadda yake cikin suratul ma'ida, Man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaum. In dai ya sa ka fi son wani fiye da Allah, to ka da ka bar addini kenan. To Allah zai kawo waɗanda yuhibbuhum wa yuhibbunahu, su suna son Allah, Allah kuma yana son su. Don haka ƙaunar Allah tushe ne, ginshiki ne daga cikin ginshiƙai na aƙida. Duk matar da kake ji cewa kana son ta, son ta ya kai yadda ko ta saba wa Allah za ka bi ta ko za ka so ta, to ta ja wani kaso na imaninka. Duk mijin da kike ji cewa kina son sa, amma son ya kai ta yarda har sai kin je wajen boka kin rabu da Allah a kansa, to ai kin fi son sa akan Allah. Duk mijin da kike ji saboda kina son sa, Allah ya halatta masa ya ƙara aure, ke kuma kishi akan abin da Allah ya halattan ya sa kina ji sai dai ki yi saɓo ta hanyar ki kashe ko ki raunata ko ki je wajen boka a taɓa ƙwaƙwalwa ko a juya al'amarin, duk wannan saboda tsananin soyayya, to ka rabu da Allah gwargwadon yadda ka ƙara son mutumin kuma ka rage daga cikin son Allah. Domin duk inda ka ga an saba wa Allah, to soyayyan Allah ne ta ragu. Amma duk wanda yake son Allah kuma yake bauta wa Allah mahabbatan wa ta'ziman, tare da ƙauna, tare da kuma girmama Ubangiji, ragaban wa rahaban, akwai kwaɗayi da ƙauna, akwai kuma tsoro da girmamawa da firgici, to mutum zai ƙaddamar da ƙaunar Allah sama da kowa. Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce abubuwa guda uku idan mutum ya samu, to wannan ya lashi ɗanɗanon imani a bakinsa. Hadisin Anas ɗan Malik a cikin Bukhari, salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda ila al-kufri ba'da an anqadhahu Allah minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Duk mutumin da yake ƙaunar Allah, to zai fi son Allah sama da komi, sama da kowa. Sannan duk wanda yake ƙaunar Allah, to duk mutumin da zai so, zai so shi ne saboda Allah. Hadisin Abu Huraira cikin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk waɗanda suka yi soyayya saboda Allah, ko namiji da mace, ko namiji da namiji, ko mace da mace, saboda Allah suka yi abota suka so juna, to Allah zai sa a inuwantar da su a ranar kiyama, ranar da ba wata inuwa sai ɗaya ɗayar inuwa. Daga waɗannan su ne rajulani tahabba fillah ijtama'a ala zalika wa tafarraqa alai. Su ne waɗanda in suka haɗu akan Allah suka haɗu, in sun zo rabuwa da sunan Allah za a rabu. Komi Allah ne tun daga lokacin da suka haɗu har suka rabu, maganar Allah, maganar da ta yi daidai, mai Allah yake so, mai Allah maɗaukin sarki baya so, a guje shi. Sai nasiha wa juna, sai umarni da kyakkyawa, sai hana mummuna. Wannan shine alhubbu fillah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya gina rayuwarsa akan wannan son Allah da son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to zai zama waliyin Allah. Idan ka zama waliyin Allah kuwa ka kai makura. In dai ba annabi ne za a naɗa ka ba, to ba abin da za a naɗa ka ya fi girma sama da ka zama waliyin Allah. Waliyan Allah kuwa su ne masoya Allah so na gaske. Su ne waɗanda a kansu Allah Maɗaukakin sarki ya ce, man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda yayi adawa da waliyina, to ni kuma na yi shelar mu yi yaƙi da ni da shi. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Ba abin da zai sa ka zama waliyi, ka zama kusa da ni, kamar ka kiyaye abubuwan da na saka. Idan na ce abu kaza farilla ne, ka kiyaye. Kar kai wasa da sallah, kar kai wasa da azumi, kar kai wasa da zakka idan kai mawadaci ne, kar kai wasa da hajji idan kana da hali, kar kai wasa da biyayya wa iyaye, kar kai wasa da haƙƙin makota. Duk abin da aka ce farilla ne ka kiyaye shi. Yace wannan shine matakin farko na zama waliyi. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya hatta uhibba. Bawana ba zai gushe ba yana yin abin da zai sa in so shi har ya zama waliyi, ta hanyar bayan ya cika farillai kuma ya fara nafiloli. Idan mutum yana ta yin haka, to zai zama hannunsa hannun Allah, ƙafarsa Kafar Allah shi ne abin da manzan Allah sai ya ce Ubangiji ya ce kuntu yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi alaiha wa sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basarahu alladhi yubsiru bih. Shine idan kana son Allah ka kai wannan makuran, duk abin da Allah baya so ba za ka ji ba. Ka kamar kana ji da jin Allah kenan. Duk abin da Allah baya so ba za ka gani ba. Duk inda Allah baya so ba za ka je ba. Duk abin da Allah baya so ba za ka taɓa ba na kayan wani ko abin haram. Wannan shine ka zama cikakken waliyi, son Allah kenan da son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya cika wannan, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zai zama tare da Allah kuma zai zama tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Don almar'u ma'a man ahab, mutum yana tare da wanda yake so ne. Duk wanda yake son Allah yana tare da Allah. Duk wanda yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda yake son matarsa kuma yana tare da matarsa. Sai ka je ta baka abin da Allah baya bayarwa mu gani. Duk wanda take son mijinta kuma ba saboda Allah ba, to tana tare da mijin. A je lahira mu gani idan za su iya bayar da abin da Allah bai bayar ba. Don haka mu gina soyayya saboda Allah, mu ƙaunaci juna saboda Allah, ka so matarka saboda Allah, ki so mijinki saboda Allah, sai ka ga an gina rayuwa saboda Allah. Sai a gina rayuwa akan gaskiya ba ƙarya, a gina rayuwa akan amana ba ha'inci, a gina rayuwa akan alkawari ba tozarci, sannan a gina rayuwa akan alkhairi da albarka. Wannan shine abin da muke nema dukanmu a cikin auratayyanmu. Mu so Allah, mu so manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mu so iyalanmu saboda Allah, saboda son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne za mu cika wannan addu'a. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Professor Alhafiz Mansur Isa Yalwa, za ka ce me yasa ban ce Misau ba, na ƙara faɗa Misau.